Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ɗan Majalisa, kashi na 11, na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Cikin nan jin zafi kaɗan ta cire rigar jikinta. Daga ita sai ƙananan kaya, aka ta gaban sif ɗin Umma Sahura. Ta ɗauki zani ta ɗaura, sannan ta fito tsakar gida. Sanin Umma Sahura na ɗakin bawa mijinta ya sa ta ƙarasa kicin. Ruwa mai ɗumi ta ɗiba tare da ɗauka ta yi cikin banɗaki. Sosai ta kamar yadda Umma ta mata jiya a asibitin. Haka ta gama wankan ta fito ta ɗaura alwala ta yi ɗaki. Tana yin sallah ta haye gado ta kwanta da dabara saboda kar ta fama hannunta da kuma bayan nata. Babu jimawa bacci mai nauyi yawon gaba da ita. Ko da Umma Sahura ta zo ganin ta bacci ya sa ta ajiye mata tsiran da baba ya siyo mata. Sannan ta karasa ta rufe mata jikinta da bargo ta kashe mata a kwan ɗakin. Bacci sosai Nafisa ta samu wanda bata farka ba sai asuba. Ko da ta miƙe, ruwan ta kuma ɗiba ta shiga ban ɗaki. Sannan ta ɗauro alwala ta fito waje tare da nufar ɗakin sallah ta tayar. Bayan ta yi ta azkar ta fita zuwa ɗakin baba. Tsugunawa ta a gaban shi ta gaisar da shi cikin nutsuwa. Ta ɗan zauna sai da ta bari Umma ta yi da ta sallar sannan suka gaisa. Tana ƙoƙarin fita baba mijin Umma ya kirawo ta. "Nafisa, zo nan kin ji?" Ya faɗa cikin tausayawa. Komawa ta gaban shi ta zauna tana ɗan matse jikinta kaɗan jin yadda jikin nata yake ƙara ɗaukan zafi. Gyaran murya yayi sannan ya dube ta cikin tausayawa. "Hakika Nafisa, babu wani mumuni da zai zauna a haka ba tare da Allah ya jarabce shi ba. Ki yi haƙuri ki ɗauki dukkan abin da ya same ki a matsayin ƙaddararki. Kada ki saka kanki damuwa. Mu masu tawakkali ne ga Allah kuma mun san komai ya faru daga shi ne. Na haka nake son da na hore ki akan da ki ɓoye wannan magana, kada ki bari suka kasa ji. Wannan kaddara da ta same ki, mu ma za mu yi ƙoƙarin ganin ba mu bayyana wa kowa ba. Sannan abin da nake so na faɗa miki, ya haƙuri ki kwantar da hankalinki. Ki zaman ki a nan har hutunku ya ƙare. Ni da kaina zan wa gida waya akan ni na ce ki zauna a nan ɗin. Idan an koma za mu mayar da ke makaranta da kanmu." Ya magana yana kallon ta cikin tausayawa. Share hawayenta ta sannan ta dubi baba. "Na gode baba, Allah ya saka muku da gidan aljanna. Hakika na ji babu daɗi da wannan kaddarar ta faɗa mu, amma zan zauna a nan ne ta istighfarin neman yafiya Allah akan ya yafe min laifin da ne na aikata zina." Bata kai ba Umma Sahura ta kamo ta ta rungume ta tana share mata hawayenta. "Kar ki damu Nafisa, Allah gafurar rahim ne. Fata na dai wannan ya zama izina gare ki ko dan gaba. Babu ke babu wani ɗa namiji matuƙar ba mijin Allah ya kawo miki ba." "Umma, ni kam ki daina yin magana aure, don waye zai aure ni a haka?" Ta karasa magana saboda kukan da ya ƙwace mata. Shafa kanta Umma Sahura ce tana rarrashin ta. "Insha Allah zaki aure har ma ki ga 'ya'yanki. Kaddarar ki daban, lamarin auren ki daban, kin ji yata? Allah da ya ji ganya ya Kabiru." Ta magana tana kuka. Ganin za ta karya mata zuciya ne yasa ta yi ta bar ɗakin. Ɗakin Umma Sahura da ya zama nata a yanzu ta nufa ta faɗa gado. A fili take bayyana maganar ta, tawa ma zai aure ni yanzu bayan wanda nake so ya gama da ni, ya karɓa abin da yake mutunci na. Shi kan na ma fidda raina daga gare shi tunda aka yi haka. Ban ji sanarwar nema na a gidan rediyo ba. Wani wawan kuka ne kuma a ƙwace mata. "Anwar, har abada ba zan manta da kai ba, kuma har abada ba zan daina begen ka ba. Sai dai ko da zan mutu ba zan kuma gigin nuna soyayyarka a gaban ka ba." Ta maganar kamar yana gabanta. Rungume filirta akan kirjinta, nan da nan bacci ya awon gaba da ita. Bata farka ba sai da Umma ta zo ta tare da ita. Brush dai sannan ta koma ɗaki ta ɗauko kayan karin da Umma ta kai mata ta zauna. Tsinan jiya ta fara ci duk da bakinta babu daɗi. Ta ɗauki kofi ta zuba ruwan shayi ta ɗan sha kaɗan. Ana haka ne Walida ta sallama ita da Hajiya mamarta. Sosai Umma ta tare su, anan suka zauna ana kuma jajanta juna. Sannan Hajiya ta sallama ta wuce. Ita kan Walida anan ta zauna. A ƙofar gida suka tsaya bayan ta raka ta. "Nafisa, jiya fa na ji maganar mai girma shugaban ƙasa yana mutumin jaje. Jajen abin da ya same shi a gidan rediyon Dawisu.
Wallahi baki ji yanda jama'a gari suke shiga suna masa jaje ba. Haɗe ranta ta samo sannan ta ce, wane ne hakan kuma? Na ji kina ta faman zuba kamar kin samu rediyo ke ma. Cikin mamaki Walida ta dube ta, mutumin ki mana FK mai girma fa mas. Sake haɗe ranta ta sannan ta ce, wallahi ni tsiyata da ke Walida shirme, wane ne kuma haka? Please, idan ina tare da ke kada ki kuma yin maganar wani. Wallahi akan kina sako min hirarsa za mu iya bata da ke. Tana kaiwa nan ta juya ta gida ta bar Walida a tsaye. Ko sallama ba ta ba ta faɗa ɗaki ta zauna tana jin zuciyarta na mata zafi. A fili ta bayyana, ɗan iska yana can yana shagalinsa tunda ya gama da rayuwata. Cikin tsananin jin zafinsa ta furta hakan, sannan kuma ta kuma yiwa waje ta alwala ta zo ta tare da sallah. Ko da ta idar ba ta fita waje ba, Alƙur'ani mai girma ta ɗauko na Umma Sahura ta soma karantawa cikin daddaɗan muryarta har zuwa wani lokaci, sannan ta kammala ta ajiye waje guda. Ta fita ta yi wa Umma sai da safe, wadda take zaune a tsakar gida tana jin rediyo. Ɗakin ta koma ta haye gado ta kwanta, bayan ta yi addu'a take bacci mai daɗi ya kwashe ta. Shi ko a ɓangaren sa, tun da yi wannan kwanciyar a saman sufa bai miƙe ba sai da ya ji an soma kiran sallah. Cire kayan jikinsa ya tare da ɗaura tawula kugansa ya nufi ban ɗaki. Ruwa mai zafin gaske ya haɗa a cikin bawon da ke cikin banɗakin ya shiga ya zaman sa yana jin yadda ƙashin jikinsa ke karɓar ruwan. Ya kai kusan minti 20 cikin ruwan sai da ya ji dukkan wata gajiya ta bar ni kurkusarsa sannan ya fito. A gurguje ya shirya kansa cikin farin jeans da farar t-shirt mai dogon hannu, sannan ya ɗauko wata farar fika wadda a jikinsa aka rubuta star da jan rubutu ya ɗaura a kansa wadda ta yi matuƙar yi mishi kyau. Sannan ya karasa gaban dressing mirror ya barin turare masu sanyin kamshi. Ya ɗauki key ɗin motarsa ya bar ɗakin. A tsakiyar falo ya ga Hidaya tana ƙoƙarin nufar gaban dining, hannunta ɗauke da katon faranti wanda ke shaƙe da kayan abinci. Da sauri ya isa gare ta ya taimaka mata suka ajiye akan dining ɗin, sannan ya dube ta. Madan, zan je sallah, daga nan zan je wani waje. Zan kuma karɓo magani tunda na kira Oscar bai ɗauka ba, sai na biya wajen shugaban jam'iyya. Za mu yi magana da shi. Sakin baki tai tana kallon shi. Amma ka san dai dan kai na zauna ne wannan girkin ko, amma shine zaka ce zaka fita. Ta faɗi maganar cike da fushi. Da kallo bi da sannan ya dan basar da abin da ta gaya mishi. Zan je na dawo, ai ba jimawa zan yi ba, ya maganar yana tafiya. Cike da jin haushi Hidaya ta ɗakin ta tana jin zafin abin da ya mata a cikin zuciyarta. Shi kan mamaki rashin uzurinta na wata rana yake yi. Zama ya tare da mata bayanin abin da zai fita yi, wanda duk mai amfani ne a gabansa, amma san ta ƙi ta mishi uzuri. Masallacin gidan ya je jami'i, bayan sun idan nan ma mutane suka yi mishi ca, kowa yana ƙoƙarin ya mishi ya jiki tare da Allah ya tsare gaba. Sannan ya saci jiki ya bar wajen saboda ganin yadda wajen ya soma amsa yawan jama'a. Sakamakon dama inda yana gida to fa mutane ba sa tsayawa, haka zai ta ganin mutane suna shigowa kamar ba gobe. Dan ma iya farkon gate suke tsayawa wajen masallacin kenan. Tun daga wajen masallacin zuwa cikin gidan ma akwai tazarar gate har uku. Wata farar mota mai duhu ya nufa ya buɗe ta tare da shiga ya zauna. Ya kai minti 5 a wajen bai tashi motar ba sai da ta gama saituwa, sannan ya ribas tare da nufar babban gate din. Hon ya danna, mai gadi ya zo ya buɗe mishi. Unguwar Rafi ya soma nufa cikin wata area mai kyan gaske. A bakin wani katon gida ya tsaya ya fakin, sannan ya ciro waya sai ya fara neman wata namba. Bugu ɗaya aka daga nan ya sanar da na cikin wayar cewar gashi na a ƙofar gida. Mintuna kusan 10 sai ga wani bakin mutum kakkaura ya fito daga gidan, jikinsa cikin manyan kaya wanda daga gani ya girme mishi. Ƙarasowa ya gaban motar tare da buɗe ɗaya ɓangaren ya shiga ya zauna. Cikin mutunta suka gaisa, nan ya gane wannan mutumin shine shugaban jam'iyyar tasu. Cikin mutuntaka suka gaisa da juna, sannan ya mishi jaje. Ya ɗaura da cewa, ranka ya daɗe, wallahi kaga ban samu zuwa wajen meeting ba fa saboda wannan matsalar da ta faru. Amma zan kira uban jam'iyya mu ji me suka tattauna. Murmushi shugaban jam'iyya ya sannan ya ce, ai babu wani taro da aka yi Muhammad, saboda matsalar da ta faru da kai. Ba ƙaramin girgiza mu te ba, dan a daren fa mai girma shugaban ƙasa ya kira taron gaggawa akan dole a tsawaita bincike akan su waye suka yi maka wannan gadar zaren.
Sannan ya ce a kuma kai maka security sosai cikin gidan naka. Dan shafa kwantacciyar suma da ke gefen fuskar sa sannan ya ce, ni kan bana buƙatar wasu masu tsaro, sannan wannan abin da ya faru tun na riga da na san su waye suka yi min hakan. Fata na dai kawai shine Allah ya sa na gama wannan mulkin lafiya. Da kallon shugaban jam'iyya bi sannan ya ce mishi, ai kan ni ma na gano waɗanda suka yi wannan abin, wallahi ba kowa zai ƙoƙarin ganin bayan ka ba illa mai darbejiya, saboda dama tun lokacin da aka yi muku primary election da ya ga kai ka ci shikenan ya fara neman fitina a cikin jam'iyya. Shine mai girma shugaban kasa ya ce a bashi sallama. Na san daga nan ya fara shirye-shiryen yadda zai ga bayan ka, wanda wallahi na san har da 'yan kwamitin ka waɗanda suka zama masu fuska biyu a wurin ka. Ya kai magana yana kallon shi, kasancewarsa mutum ne mai kamala sosai kuma suna mutunta juna kuma suna zama amana. Tun ba yau ba shugaban jam'iyya yake kamar yaya a wajensa, saboda Allah ya yi mutumin da amana tare da ganin mutuncin Anwar. Na sani shugaba, Allah ina ganin kowa ne kawai dai ido, amma tuni kwakwalwata take aiki akan dukkan wanda na ga ba dan Allah yake biye da ni ba. Habawa, sai ka ce wani ƙaramin yaro. Wannan dalilin yasa yanzu bana cika yawo da wasu na cikin tawagata, saboda na gane yan leƙen asiri ne. Yayi maganar cikin nuna jimami a fuskar shi. Murmushi shugaban jam'iyya ya tare da jinjina ƙwaƙwalwa irin ta Anwar, kasancewarsa irin mutanen nan ne masu tunani, san baya aiki da ka. Komai yana yin sa ne cike da basira. Sai dai a haka idan ka ga yana ruwan kyauta sai ka rantse bai san me yake yi ba. Na sani mama, ai kai ɗin nan ba ƙaramin dan baiwa ba ne. Allah ne ya taimake mu ka zo cikin jam'iyyar mu, saboda zuwan ka ya kawo mana ci gaba sosai da sosai. Yanzu fa duba duk yawancin waɗannan kujeru fa a cikin jam'iyyar mu suke, illa idan aka cire gwamna shine kaɗai yake a wancan jam'iyyar, amma daga kanku har mai girma shugaban ƙasa duk fa muna cikin wannan jam'iyya mai albarka. Allah dai ya sa zaɓe na gaba ka zama shugaban ƙasar mu mai albarka. Shugaban jam'iyya yayi magana yana dariya. Zaro ido ya cikin dariya kaɗan ya ce, wai ina laifin dai dan majalisar tarayyar da nake, amma mulkin ƙasar nan tamu ta azurfa ai akwai wahala fa. Sosai wannan karan ya baiwa shugaban jam'iyya dariya, wanda ya tare gode wa Allah. Haba jarumi, ai ni kam jikina yana bani tabbas da yiwuwar zaka zama shugaban ƙasar mu, saboda samun gwarzo kamar ka sai an tona. A wannan lokacin ji fa ga yanda ka mayar mana da Dawis tamkar wata ƙasa ta Turawa. Wallahi ba yaban kai ba. A dai yanzu samun kamar ka sai an tona. Allah dai ya baka kai ma abin da kake nema. Dan jan numfashi kaɗan ya sannan ya kalli shugaban jam'iyya ya ce, masha Allah, ka san girman Allah, tunda na karɓi wannan kujera bana kwanciya cikin daɗin rai. A kullum ina kwanciya ne tunanin wani tallafi da kuma ci gaba zan kawo jama'ata. Ni na kwanta akan gadona na miliyoyin kuɗi, na tashi na ci mai kyau, na sha mai kyau. Ban taɓa kwanciya cikin sauro ko duhu ba. Haka zalika ban taɓa kwana ɗaya ba tare da na kai nama bakina ba. Shin su jama'a yaya suke? Shin wani ma yana da mahallin da zai kwanta ne ko yaya? Wani ma sai ya shekara bai ci naman ba. Wani ma a gidansa baya kwana da wuta. Kullum cikin azabar duhu yake. Wallahi idan na tuna haka sai jikina ya sanyi, komai ya fita a kaina. Amma me ni kaɗai ba zan iya ba, dole ina buƙatar magoya ba waɗanda za mu haɗa hannu wajen kawo gyara a cikin ƙasarmu da jihohinmu. Amma me aikin ba na mutum guda ba ne. Akwai yiwuwar da mu cire son zuciya cikin ayyukanmu, wannan shine zai kawo mana ci gaba. Wannan dalilin yasa na shirya taro a nan cikin Dawi Square, wanda insha Allah a nan za a tattauna da wasu daga cikin talakawa domin mu ji menene a yanzu ya fi addabar su, wanda mu kuma za mu yi ƙoƙari mu gyara musu matsalolinsu. Wallahi shugaba, ina cikin jawabi kawai na ji saukar bullet ɗin a hannuna. Ba dan wannan baiwar Allah da ta kawo ɗauki ba, da tabbas zan iya rasa raina. Duba fa kaga, ya karasa magana yana nuna shugaban hannun nasa wanda aka nade da fara auduga. Dan numfashi ya sannan ya dube shi. Tabbas dukan maganganun ka haka suke, amma ina son idan har Allah ya baka dama da zaɓe na gaba za mu tsayar da kai a matsayin shugaban kasa a jam'iyyar mu. Idan har Allah ya baka wannan kujera, za ka iya gyara abin da kake so ka gyara. Murmushi ya sannan ya dubi shugaban ya ce, komai tsarin Allah ne, amma bana tunanin daga wannan kujera zan kuma neman wata, saboda yanzu kuma zan yi ƙoƙarin mayar da hankali na ne Akan wasu daga cikin abin da ya shafe ni bayan na sauka daga wannan matsayin. Yi magana yana tafe kansa, alamun maganar fa ta fara isa shi. Na sani Muhammad, akwai abubuwa masu tarin yawa a gabanka wanda ko ba iya siyasa ba, kai ɗin shugaba ne a ahalinka. Na haka ka daidai wuri ka kuma tunani kafin lokacin ya zo, don muna da saurin shekaru. Kafin shugaban jami'a ƙarasa, ya yi saurin amsa a cikin jin daɗi wanda ya fi na koyaushe. Haka suka gama maganganun suka yi sallama bayan yawan shugaban kyauta mai tsoka ta jin daɗin addu'a da ya masa, sannan ya ɗauki hanyar asibitin. Lokacin duhun magarba ya suma kawo kai. Yana kaiwa cikin asibitin ana kiran sallar magarba, cikin sauri ya fakin sannan ya fito bayan ya kare fuskarsa da hular. Ya nufi ofis ɗin Dr. Safiyan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah